Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa mai waƙan gausi tun da gidajen rediyo suke sawa muka mai da martani ba ƙarjin sun sa ba. Mun gano wannan da kyau ku? Suna cewa Shazili ma ya haihu, Hambali ma ya haihu, Maliku ma ya haihu, su duka ba mai 'ya'yan gausi, ba su kai shi yawan 'ya'ya ba, ba su kai shi yawan ilimi ba, sannan ga tarin asararu. Inda zamaninka suka yi duka wai da sun bi ka. To shine muka maida masu da martani, muka ce lalle ba su kai shi yawan 'ya'ya ba, dan ba su kai shi yawan mata ba. Mun gano wannan da kyau ko? Yanzu waɗannan ƙaddara su Maluku matansu hurhudu ko ne tafi goma goma, nawa za su haifa? 40. Shi kuma wancan mai masaba ɗin ya ce shi mai gidan nasu matan shi 100 ne. Ta ce kowace ta haifi ɗaya ɗaya. Ɗaya nawa ne? In suka haifi biyu fa, uku uku fa, huɗu huɗu fa, in suka haifi goma goma fa. Kaga ba su kai shi yawan 'ya'ya ba, cin da ba su kai shi yawan mata ba. Sannan ga tarin asararu. Shine wannan. Allah maɗauki sarki ya sa mu dace. Kawai ya je su ɗibi 'ya'yan mutane kawai zo su yi ta zina da su. Wai da tunanin me? Wai ƙwarƙwaro ne. Ba a samun ƙwarƙwara sai an yi jihadi irin na musulunci. Ba a fusata ka ka kama kashe mutane ka ce ka samu ƙwaraƙwarai ba. Ba wannan jihadi na musulunci. A bisa tsarin musulunci na ke samun ƙwarƙwara. Jama'a wannan addinin fa da an ce wani addini ake daban ba na musulunci ba sai mai shiru. Amma wallahi kisa ba zai sa mu san gaskiya mu ɓoye ba. Saboda in ma ka ɓoye kana tsoron kisan, ai za ka mutu kuma Allah zai sa ka a wuta. Dan ya ce duk wanda ya san gaskiya a bisa harshen annabin shi ya ɓoye, sai an mai linzami da shi zuwa gidan wuta. To dan menene an gaya maka muna tsoron mutuwa ne? Kai ke tsoronta, shi sa haka ke tunanin ma wani barazana da ita. Kuna gano wannan da kyau ko? Abin da wani ke tsoro shi yake mawa wani barazana da wannan. Allah ya tsare mana imaninmu.